Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da namiji, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da wannan saurayin. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan yarinyar ba kamammiya ba ce, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita insha Allahu ta'ala. Ko namiji ne ya auro mace, sai bayan ya auro ta, sai yake zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yake zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, to sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu, a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma ma namiji da namiji ne suke yin abokantaka, to sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu ba alkhairi. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alheri a ciki, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma mace ne da mace, 'yan mata guda biyu suke yin ƙawance, suke yin abokantaka, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu, a wannan abokantakan nasu ba alkhairi a ciki. To za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma maza ne guda biyu, namiji da namiji, ko kuma kana da ɗa, ɗanka yana yawan yawo da mutanen banza. To idan kana so ka raba shi da yawo da mutanen banza, to idan ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu za su rabu. Ko kuma namiji ne bayan ya auro mace, sai da ya auro ta, sai yake zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yake zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske, indai an yi shi don a raba saurayi da budurwa to za su rabu. Indai an yi shi don a raba namiji da namiji to za su rabu. In an yi shi don a raba mace da mace za su rabu. In an yi shi don a raba ubangida da yaronsa za su rabu. Ko da ace namiji ne ya auro mace, sai baya da an yi auren, sai kuma aka fahimci wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Ko kuma yana zuwa wa matan da waƴansu munanan ɗabi'u, yana zuwa mata da waƴansu munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala.
Domin wannan sirrin farraƙu ne mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kamar dai kullum, sai dai ku yi mana haƙuri, ku mana uzuri. Gaskiya bisa tsari mu ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin farraƙu. Gaskiya har he idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so zai yi. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, to in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya je insha Allah. So 'yan uwa, sai dai ku mana uzuri insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallakar budurwa, mallakar miji, farraƙu, harkar kasuwanci, samun mijin aure, ko idan mutum yana neman aiki a gwamnati ko a wani ofis. Insha Allah duk muna ba da wannan taimako. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.